Ƙaddara kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Daga nan Faruk ba inda ya wuce sai gun aikin baban su Sakina. Bai ma zo ba baban su Sakina, amma sai da ya tsaya har ya iso sannan ya gaishe shi. Ba musu ba ɓata rai baban ya amsa. Faruk na ta kama kama yana son yin magana, amma ya rasa ta ina zai fara ma, domin ba yau ya saba neman irin wannan alfarmar ba. Baba ya fahimce shi, hakan ya sa shi saurin faɗin, "Faruk, ka saurare ni. Na san me ya kawo ka, na san bai wuce maganar ka da Sakina ba, wanda kuma tun jiya na faɗa maka babu ita. Ka sa a ranka cewa in dai kaga kun yi rayuwa da Sakina, to Allah ne ya kaddara. Amma abu mafi muhimmanci shine kawai ka sa ranka ka haƙura, ka je ka bi umarnin mahaifiyarka. In dai maganar aure ne, ai gashi nan kana da mata har guda biyu. Ina mai baka shawara da ka koya wa kanka son su tun kan lokaci ya ƙure maka. Ni da ina son abin da 'yata ke so, amma in dai har ya kai ga wulaƙanci, dole na haƙura, ita ma kuma na tirsasa ta ta haƙura. Daga kai har Sakina 'ya'yana ne a gona, don haka ina muku fatan alkhairi a rayuwarku." Gaba ɗaya jikin Faruk ya yi sanyi, hakan ya sa shi godiya ga baba, sannan ya tashi ya nufi hanyar gida. Tun daga ranar Faruk bai ƙara zuwa gidan su Sakina ba, kasancewar ba jin daɗin jikinsa yake ba ma, gaba ɗaya ma ya fita a hayyacinsa. Safiya kuwa tana nan banda zubar masifa babu abin da take masa, duk da kasancewar bai da lafiya, amma hakan bai dame ta ba sam. Sakina kuwa haƙurinta ya fara gazawa, kana ganin ta kaga wata take cikin wani hali, domin duk yanayinta ya canja. Mama na kiranta ta zo ta ci abinci kenan, tasowar da za ta yi sai ga ta ta faɗa ƙasar wasu, ko motsi ba ta yi, numfashinta ya tsaya. Gaba ɗaya mama da Maryam sun rikice, kasancewar baba da yayyinta maza duk ba sa nan. Maryam ce ta yi saurin kiran Yaya Haidar a waya, ba a ɗau mintuna 10 ba kuwa sai gashi. Ya ɗau Sakina suka nufi asibiti, ana zuwa aka fara mata taimakon gaggawa. Faruk kuwa yana jin Sakina ba lafiya, tuni ya ji ciwon shi ya warke kamar bai taɓa ciwo ba. Shiryawa ya fita domin bin sa asibitin, tunda ya je ga Yaya Haidar ya kasa ya tsare, domin ya san idan har suka haɗu za a samu matsala. Zagayawa ya ta windon ɗakin baya. Yana tsaye kamar wani mai gadi, ba kowa a ɗakin sai ita kaɗai. Tana farfadowa kuwa yana ankarar da ita ya ce, "Sakina." Ta ji muryar Faruk amma bata ga kowa a ɗakin ba. A zuciyarta take cewa kar fa a ce son Faruk ya fara haukata ni. Ƙara kiranta yayi tare da faɗin, "Gani nan ta window fa." Juyawar da za ta yi aiko kawai suka haɗa ido da ita, ga kuma Yaya Haidar da su mama sun shigo a tare. Faruk na ganin su ya laɓe a gefe yana jin maganar su mama har tana cewa Yaya Haidar su je famasi, ga maganin da aka rubuto musu. Ai kuwa Faruk na jin fitar su ya zagaya ya shige cikin ɗakin. Sakina ta ce, "Kar su mama su shigo fa su ganka, za a samu matsala ka sani." Faruk ya ce, "Tunda dai na ganki, ai bana gudun duk abin da zai faru yanzu ko anjima." Murmushi Sakina ta yi tare da faɗin, "Ya na ga kamar baka da lafiya ne?" Janyo kujerar robar da ke gefen sa yayi tare da faɗin, "Kina ganin zan samu lafiya ne bayan an raba ni da farin ciki na? Sakina, ina son ki, ina so na rayu da ke rayuwa ta har abada." Magana yake hawaye na zuba daga idanuwansa. Dafa ƙarfin gadon Sakina ta yi ta ɗan zauna tare da miƙawa Faruk hankici tana, "Kai ne farin cikin rayuwata a kullum ina faɗa ko da baka tare da ni. Ka goge hawayenka masoyina, ina so ka sa a ranka cewa in dai rayuwar mu tare alkhairi ce, to ba makawa zan kasance mata a gare ka. Ka sa wa zuciyarka ruwan sanyi tare da neman mafita mafi alkhairi daga wajen Allah." Goge hawayensa yayi shi ma yana murmushi kamar yadda sahibar tasa ke yi. "Madalla da samun mace ta gari. In na rasa ki na yi babba asara Sakina, zan ci gaba da haƙuri tare da miƙa komai nawa ga mahaliccinmu. Ina son ki Sakina, ina alfahari da ke," cewar Faruk yana hawaye. Sakina ta ce, "Yauwa jarumina, ni ma ina alfahari da kai kuma ina son ka. Ka tashi ka tafi kar su mama su dawo." Faruk ya tashi yana, "To shikenan. Zan tafi amma fa zan dawo kin san." Murmushi kawai Sakina ta bisa da shi. Ai kuwa Faruk na fita sai ga mama da Yaya Haidar. Faruk ya gaida mama ta amsa, shi ko Yaya Haidar kallon da ya masa ma ya hana sa iya koda ya kare masa ma magana bare har ya gaishe shi, wucewa kawai yayi. Sai da Sakina ta yi sati a asibiti, kuma a kullum sai Faruk ya je. Ko da bai samu shiga ba sai ya tsaya a jikin windo yana kallon ta. Rayuwa ta ci gaba sosai tsakanin Faruk da Sakina, matsatsi karuwa yake yi a kullum, duk da kasancewarsu masu neman aurenta ƙara zuwa suke yi, amma fur ta ƙi amincewa da kowa, ita dai sai Faruk ɗinta. Kullum sai dai su yi waya ko kuma in ta fita ya kira ta su haɗu. Yau ma kamar kullum Sakina ta shirya tsaf domin tafiya shagonta. Tana da shagon daman sai da dogayen riguna ne na mata, gyalgyalillika, haɗi da ƙananan kaya, kasancewar fasa auren da aka yi gashi Ta bar makaranta yasa kawai aka buɗe mata inda za ta zauna ta samu abin yi. Tun safe ta fita har lokacin dawowarta ya fara ƙurewa, ba Sakina ba labarinta. Tun 'yan gidan basu damu ba har dai aka ga dare yayi shiru bata dawo ba. To me ya faru da Sakina ne? Su maman Maryam da Yaya Haidar da Baba duk hankalinsu ya tashi. Hakan yasa Yaya Haidar nufan shagon Sakina domin wayarta ma a kashe ba ta shiga. Yana zuwa kuwa yayi sa a shagon a buɗe yake. Hakan yasa shi ƙarasawa da sauri. Abun mamaki, Sakina ya gani zaune, Faruk na gefenta, suna ta hirar su banda dariya ba abin da Faruk ke yi. Da ka gansu za ka fahimci cewa masoya ne wanda suke cikin shauƙin son junansu. Wata tsawa da Yaya Haidar yayi ne ya fargar da su domin da basu ma lura da zuwan nasa ba. Tuni Sakina ta miƙe tsaye. Ɗaga hannun da Yaya Haidar zai yi aiko sai ya dallawa Faruk mari tare da faɗin, "Wai kai wani irin maye ne ne? Eh? Mahaifiyarka ta nuna mata ƙiyayya a fili amma ka ƙi rabuwa da ita. Kai kana ganin wai akwai wani aure ne a tsakaninku nan gaba? To wallahi tun wuri ka san inda dare yayi maka. Fice min daga shagon nan," ya faɗa tare da nuna masa ƙofa cikin tsawa. Ya dawo kan Sakina, "Ke kuma mu je gidan zaki min bayani. Daga yau ma an rufe shagon, zan ga ta inda za ki ƙara haɗuwa har ya ringa binki." Ko Abban Faruk bai iya cewa ba, domin ya san ko meye ma ya faru hajiyarsa ce ta jaza masa. Ya Haidar ɗaukar kiɗin yayi ya rufe shagon, sannan ya riƙe hannun Sakina suka shige mota. Tunda suka shiga Yaya Haidar bai ƙara ce mata komai ba har suka isa gida. Suna shiga su mama suka fito suna alhamdulillahi. Ta rungume Sakina tare da faɗin, "Haba Sakina, ina kika je haka? Duk kin ba mu tsoro. Mun zata wani abu ne ya faru da ke." Tunda ta yi suka shige cikin ɗaki. Bayan kowa ya zauna ne Haidar ya ce, "Baba, kaga dai wannan yarinyar ta karɓi ƙaddararren auren nan da hannu bibbiyu, amma yanzu Faruk na neman hure mata kunne, kuma ba za mu yarda ba. Don haka ni na yanke hukuncin kawai in Khadija yayar Sakina ce da ke aure a Abuja, daga ita sai Sakina tukunna Maryam. In Khadija ta zo za ta bi ta su je can Abuja, domin in ba haka ba akwai matsala zaman ta a nan." Baba da Mama sun karɓi shawarar Faruk domin kuwa sun san ba wata manufa da ta wuce wannan ɗin. Musamman Baba da a kullum sai Faruk ya je shago ya gallabe shi akan a bashi dama ta ƙarshe. Washe gari kuwa sai ga Anti Khadija ta zo. Bayan sun gama magana da Baba ne ta ce to insha Allah gobe za su wuce domin tana da makaranta. Da sassafe Anti Khadija da Sakina suka fara yin shiri na tafiya. Misalin ƙarfe 10 daidai sun gama shiri tsaf, gaba ɗaya jikin Sakina ya mutu domin ita kwata-kwata ba son tafiyar nan take ba. Suna fita ba jimawa suka samu mota, bayan sun shiga mota ta tashi. Idan da Sakina za ta ɗaga sai ga ta a gaban motar Faruk yana kallon su. Wani matsakaicin murmushi ta yi tare da kawar da kanta gefe. Har suka isa garin Abuja, anti bata gane Faruk na cikin motar su ba har sai da suka sauka. Rike baki kawai anti ta yi ganin Faruk a gabanta yana gaishe ta. Murmushi kawai yayi dan ya ga mamaki tsarara a fuskar Anti Khadija. Faɗi yake yi, "Ina wuni anti?" Murmushi ta yi tare da faɗin, "Lafiya Romeo, kai kam ka ci sunanka Romeo, ko in ce yayan sama." Murmushi kawai Faruk yayi tare da karɓar jakar hannunsa anti, direba ya zo ya ɗauke su gaba ɗaya. Bayan sun shiga gida sun yi sallah, an kawo wa Faruk abinci ya ci, su ma sun ci, sannan anti ta ce, "Daman na so na nemo ka ko kan mu taho don mu yi magana amma ba lokaci. To yanzu dai tunda Allah ya kawo ka shikenan. Faruk, ina so na nemi wannan alfarmar ce daga gare ka. Dan Allah dan Annabi ka rabu da Sakina." Daga Faruk har Sakina sai da gaban su ya faɗi ba jin wannan kalmar da ta fito daga bakin Anti Khadija. Da na Sakina ta sunkuyar da kanta ƙasa, shi ko Faruk kasa cire idonsa yayi daga duban antin. Ita kuwa ci gaba da magana ta yi tana, "Wannan ita ce mafita a gare mu da kai baki ɗaya. Ba sai na faɗa ba, mun san kana son Sakina, so kuma na gaskiya, amma a zahiri auren ku ba mai yiwuwa bane ba ka sani. Ko da ma an yi amfani tun daga danginka ba son ta suke yi ba ka gani. Kar ka manta fa sau biyu kenan, na farko an zo za a ɗaura aka fasa, na biyu an ɗaura mahaifiyarka ta sa ka sake ta. To me amfanin hakan Faruk? Don haka ina roƙonka da ka fita a rayuwar Sakina, kasancewa ba don kowa na je na ɗauko Sakina ba sai dan kai, domin bibiyar nan tata da kake yi zaka iya ja mana babbar matsala wallahi." Hawaye ne kawai ke zuba a idanuwan Faruk ya ce, "Anti, yanzu shikenan kina nufin ba ni ba Sakina? Za ta je ta auri wani ba ni ba? Ni kuma kaddara aure na kenan, mata biyu ba wanda nake so a ciki. Anti, na fahimce ku kuma na gode. Insha Allah zan fita a rayuwar Sakina, amma hakan ba wai yana nufin na daina santa bane. Ina santa kuma zan ci gaba da santa har ƙarshen rayuwata. Inda ina Najeriya ba zan iya jurar rashin Sakina ba. Zan bar ƙasar nan ko dan na bar Sakina ta yi rayuwarta cikin walwala. Amma ku sani, Sakina ita ce rayuwata." Tashi yayi ya je gaban Sakina ya durƙusa.
Yana mai roƙonta, ina son ki Sakina, duk wanda ya same ki a matsayin mata ya dace. Ina alfahari da ke, dan Allah kar ki manta da ni, ko da a ce kin ji mutuwata kar ki kuka, ki mun addu'a kawai. Sakina ta kasa dagowa su haɗa ido, kawai wasa take yi da yatsun hannuwanta. Tashi Faruk ya yi tare da goge hawayen da ke fuskarsa, sannan ya fice daga cikin gidan. Suna gama wayar nan ba inda Faruk ya nufa sai gidan babban malamin da ke unguwar Sakina. Ita kuwa Sakina kiran Ibrahim ta yi tare da masa albishir cewa ta amince ya turo iyayensa. Ba ƙaramin farin ciki Ibrahim ya yi ba da jin hakan, a cikin daren kuwa ya sanar da mahaifiyarsa. Ita ma ta murna sosai kasancewar ta san Sakina sosai kuma tana son ta ita ma. Yana zuwa ya sanarwa da malamin duk abin da ke faruwa daga farko har ƙarshe. Faruk ya buƙaci malamin da ya shiga maganar domin baban Sakina ya yi masa magana. Malamin kuwa ya amshi lamarin hannu bibbiyu, hakan ya sa shi kiran sauran malaman da ke unguwar. Suka tattauna akan lamarin sannan suka nufi gidan Sakina har da Faruk ɗin. Suna zuwa kuwa sun ci sa'a baba ya fito kenan za su masallaci, kasancewar lokacin sallah yayi. Shi yasa yake so bayan ya fito sa yi maganar ko da a tsaitsaye. Babu ya ji batun su, kasancewar yana ganin darajarsa a matsayin su na malamai ya sa shi faɗin cewa zai yi tunani, zai duba ya gani. Ba a san ran Faruk ba ya bar gurin domin cewar sa ma shi kawai a ɗaura auren yanzun nan. Washe gari da asuba baba ya tafi masallaci, can kawai sai ga kiran baba nan a waya kan cewar a bawa yaya Haidar goron auren Sakina. Kasancewar wancan goron ma na nan a ajiye da aka fasa auren. Mama ta ce to ina ga ko sadaka zai bayar kuma yanzu da asubar nan. Kiran Haidar ta yi ya ɗauka sannan ya nufi masallacin. Can sai ga wani kiran ma an kuma yi mama. Mama na amsawa ya ce mata auren Sakina fa za a ɗaura. Wani auren Sakinan kuma, cewar mama. Sai ta ajiye wayar ta nufi ɗakin su Sakina da Maryam. Sakina, Sakina, Maryam za ku tashi ba za ku tashi ba ne? Kin motsawa suka yi domin barci na kansu. Mama ta ƙara cewa ba za ku tashi ba ne? To auren Sakina za a ɗaura ashe. Ai tuni Maryam ta buɗe ƙofa, mama ta ce je ki masallaci ki jiyo mana. Ai ko ba takalmi a ƙafar Maryam ta nufi masallaci. Daga zuwan ta kuwa karab a kunnenta an ɗaura auren Sakina da Faruk. Ai da gudu Maryam ta ƙara komawa gida, tana zuwa ta sanar ma mama duk abin da yake faruwa. Suna jin ɗaurin auren daga gidan. Sakina kuwa ta yi mutuwar tsaye, banda hawaye babu abin da ke fita a idanta. Baba na shigowa ta durƙusa gare sa tana kuka. Baba bana son auren nan, na daina son sa. Dan Allah ka ce mini ba a ɗaura ba. Kawai sai ta kuma fashewa da kuka. Gaba ɗaya ta Sakina ta rikice fa, ita a dole ba ta son Faruk. Baba ya ce Sakina ai sai dai ki yi haƙuri kawai. Aikin gama ya riga ya gama, ban yi tsammanin zaki ce a'a ba. Ki yi haƙuri ki karɓi wannan ƙaddarar kamar wacce kika karɓa da farko. Ina ai Sakina bata san da wannan zancen ba, ta dage Allah far bata son Faruk ita kam. A zahiri dai Sakina ta nuna bata son wannan auren ne kuma bata son Faruk, amma a cikin ranta kam har yanzu tana son abinta. Shagalin biki da babu shiri kawai aka fara a gidan. Masu zuwa kasuwa na zuwa, masu gyara kaya na gyarawa, kasancewar duk gayanta dama suna nan a ajiye, sai 'yan wasu ƙananan abubuwan da ba za a rasa ba. Sakina kuwa da ka ganta zaka san amarya ce, domin kuwa ta sha lalle da gyaran jiki na bikin aminiyarta wadda bata san ashe har da nata ba. Sakina ta yi haƙuri amma gaba ɗaya Sakina kuwa ta yi haƙuri amma gaba ɗaya a rikice take, ta rasa ma me za ta fara gani. Gani take yi kamar wasa ne ba aurenta ake ba, ko in ce gani take yi kamar wani abu na shirin afkuwa kamar yadda ya saba faruwa a baya. Faruk kuwa yana can banda washe baki ba abin da yake yi. Safiya kuwa ta zama kamar ƙaramar mahaukaciya da jin wai Faruk zai yi aure. Ba shiri ta kira mamanta a waya ta sanar da ita, suka yi gidan su Hajiyan Faruk ɗin. Suna sallama suka shige gidan suna huci kamar sabon biredi. Hajiya ta ce a'a Aminiya ke da surukar tawa ce? Mummunan kallo mama ta bita da shi, sannan Safiya ta ce to munafuka, daman yadda muke da ke kenan, wato kin yarje wa ɗanki akan ya je ya auro wannan manyan yarinyar, to wallahi ba ku isa ba da kake har ɗan naki kuwa. Hajiya ta riƙe baki, Safiya ni kike faɗa wa magana haka? Aminiya kina jin ta? Mama ta ce ai wannan ma kaɗan ta miki. Tallacen ƙaramar munafuka kawai, ashe daman ba da abin da kika shirya, to na faɗa miki in sake faɗa miki da kake har ita Sakinan za ku gaya wa aya zaƙin ta ne. Hajiya kuwa mutuwar tsaye ta yi, domin ita ma yanzu ta ji labarin auren Faruk. Abu mafi muhimmanci da ya bata mamaki shine yadda aminiyar ta ta juya mata baya. Gashi komai ya faru duk akan ta ne don kawai ta faranta ma Faruk ya auri 'yar tata. Amma yanzu ta nuna bata san komai ba. Maman Safiya kuwa ba inda suka nufa sai wajen boka.
Ana wata ga wata. An gama wani kes ɗin fa sai ga wani sabo ya ballo. Hajiya kiran Faruk ta yi a waya, kawai sai gashi ya zo ba musu. Yana zuwa Hajiya ta ce, "Faruk, ka kyauta ka auri Sakina, ka bi son ranka. Wannan karam dai ban da bakin magana, domin kuwa na gano wani babban al'amari. Ba abin da sai zan ce maka sai dai na ce Allah ya yi ma albarka, Allah ya sanya wannan aure a yi sa a sa'a. Kaman alfarma ɗaya akan Safiya, ka yi haƙuri. Na san kana da haƙuri, amma ka ƙara haƙuri. Na san halin Safiya da mahaifiyarta. Na yi da na sanin haɗin aurenku, da tun farko na barka ka bi zaɓin ranka." Sakina na can tana neman kayayyakinta. Ƙarfe 5 daidai aka zo ɗaukan amarya. Sakina ta yi kukan rabuwa da iyayenta ba kaɗan ba, dan da ƙirma aka fitar da ita daga gidan. An dai kai amarya daidai lokacin da Safiya ta koma gida. Zama dai a tsakar gidan ta ne wa mutane kallon hadarin kaji. Su kuwa 'yan kawo amarya ba mai kallon ta bare shiga sabgarta. Ana kai amarya aka watse kasancewar ba kwana. Faruk ya shiga gida yana washe baki, kawai sai ga Safiya a bakin ƙofar Sakina. "Me haka Safiya, ba ni waje na wuce mana," cewar Faruk. Safiya kuwa tana cin cingam tana ta girgiza kai. Faruk ya ga abin ba na arziki ba ne, ya fuske ta ya shige abinsa. Safiya ta tafi tana masifa domin ba yadda ta iya, ya riga ya shige ya kulle ƙofar. Da sallama Faruk ya shiga ɗakin. Kan Sakina a durƙushe a gaban gado ta amsa sallamar a sanyaye. Zai ƙara magana kenan suka ji bugun ƙofa kamar za a cire ƙofar. Da huci Faruk ke faɗin, "Wai wace ce ne?" Safiya ta ce, "Ni ce nan wallahi, ko ka zo ka buɗe ko in ɓalla ƙofar nan." Raya ɓace Faruk ya zo ya nufo ƙofar. Yana zuwa ya buɗe ta cikin fusata. Wani saurare, a nan za mu dakata.